Wannan application ɗin yana da picture da yawa. Sunan wannan application ɗin Smart Switch. Idan har kana yawan canza waya ko kuma kana yawan saka samun sababbin wayoyi wanda zaka caccanza waya akai-akai, to ya kamata ce ka san wannan application ɗin. Sunan wannan application ɗin Smart Switch. Wannan application ne wanda zai matuƙar taimaka maka wajen ebe dukkanin wani abin ka ba tare da ka luza shi ba da kan wata wayar zuwa kan wata wayar. Idan har ka kasance kana yawan canza waya ko kuma ka canza waya, kana so ka ebe abubuwan da yake da shi a wancan wayar kai tsaye kamar da zuwa wancan waya ba tare da ka rasa komai ba, ba tare da ka rasa dukkan wani document naka ba, har da ma kiran wayoyin da kai. Ka sani wannan application din zai taimaka maka wajen ɗauke wa'innan abubuwan zuwa mai da su zuwa sabuwar waya da ka sake. Wannan application din zai taimaka maka wajen transfer na gaba ɗaya file ɗin da ke wayarka zuwa cikin wata waya wanda zaka yi connection ɗin shi kamar yadda zaka yi connection a Xender. Wannan ga sabo waya ka, ga tsohon waya ka, zaka yi ebewa daga nan wajen kamar da sunan wajen kai tsaye. Zaka iya wannan abin da wannan application din ba tare da kai sai kai amfani da Xender ba. Mutane da dama suna yawan yin using da Xender kuma sannan su ga Xender ta ƙi musu. Amma domin ganin yadda zaka yi amfani da wannan application din, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon.
Application din Smart Switch. Wannan application din za mu nuna muku yanda za ku yi aiki da shi. Kar ka manta dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kai subscribe ka danna alamar ƙararrawa. Wannan application ne wanda zaka iya copy din daga tsoho wayar ka zuwa ta sabuwar ko kuma daga wata wayar zuwa wata wayar. Idan kana so ka yi ajiye dukkanin wani abin da yake so, idan zaka canza waya ne ko kuma idan zaka yi wani abu, to komai da komai na wayar ka, to a wannan zaka yi cloning ɗinsa ko kuma kai transfer ɗinsa gaba ɗayansa daga kan wata wayar. In ma kai komai da ya kasance akan wayar na setting wayar nan, to zaka yi ebewa kamar da shi cikin wata wayar. Wannan ya danganta ne ga masu canza waya ko kuma wanda suke so su canza waya amma dai ba sa son su luza komai nasu, to zaka iya amfani da wannan application mai suna Smart Switch. Wa za ka ga link ɗin wannan application a ƙasan description na wannan bidiyon, ko kuma ka je website ɗin mai suna ibrahimtechtube.net.ng domin kai download ɗinsa. Yau to kaga yadda wannan application ɗin ya sako mani, kaga available storage ɗina. To a nan wajen bari mu yi clicking na wannan file transfer ɗin nan. Ga nan za a nuna maka zaɓa receive or send. Bari mu saka receive, ka gani sai mun bashi allowance kafin mu yi wannan, kafin mu ba mu access da wannan receive file ɗin kamar haka. Mun bashi access, to sai mu je mu bashi wannan allowance permission kamar haka. Bayan mun je mun bashi kuma mun ƙara clicking, zai ce mana babu internet connection. Domin wannan application ana amfani da shi ne da internet connection. Kai tsaye za ka yi amfani da shi da internet connection. Ka gani nan wajen na yi clicking na send file, ya ga nuna mun cewa mun bashi wannan allowance da device ɗinmu ko kuma in ce da location ɗinmu kamar haka. Ka gani gashi nan wajen ya nuna wannan mu zaɓi sunan ma wace waya za mu yi amfani da ita. Nan wajen gashi nan ya nuna mana Infinix. A to ba mu tamu ba Infinix ba ce, mu tamu Infinix ce. Yau to za mu yi clicking na others ɗin nan kamar haka. Duk da haka dai mun yi clicking na others. Ga nan transfer, za ka yi transfer ne da data direct daga WiFi ko kuma daga internet connection. Za mu yi clicking na WiFi ɗin mu ne. Da zarar mun yi hakan, to ka gani dukkan wayannan hotuna ne na wayoyinmu. Yawwa, to ka gani wannan hotuna ne na wayoyinmu kaga kamar haka. Yau to za mu fito, sai kuma wannan clone shine nan kamar wanda zai taimaka maka wajen ansa kowane wannan, shine wanda zai taimaka maka wajen ansa komai, kamar irin abin da ya kama da wa'innan abubuwan guda huɗu, musamman wa'innan abubuwan guda huɗu, komai da komai na wayarka yana cikin su, kamar image, video, document, audio, komai da komai to yana cikin su. Komai da komai zaka iya ba. Ka gani akalla ina da hotuna guda 1312, kuma ina da bidiyoyi 855, file kuma ina da guda biyar, kuma audio ina da 92. To dukkaninsu zan iya transfer ɗinsu in dai har na kwashe su, to yi kenan kamar na kwashe komai da komai na wayata. Kar ka manta dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kai subscribe ka danna alamar ƙararrawa, sai mu haɗa bidiyo na gaba.